Magana ne game da abin da ya faru a jihar Filato, a garin Jos, inda aka kashe matafiya da suke kan hanya daga Bauchi suna ƙoƙarin wucewa, aka datse su, aka kashe har mutum 20 da wani abu. Yanzu kusan sun kai da tara, tun da an ce mutum bakwai sun mutu ma a asibiti. Shi ne muka fito da matsayin mu akan wannan al'amari. Shi dai wannan tare hanya ya kai shekara 15 da ƙirƙiro wannan tare hanya. Idan mutane suna da wata rigima a tsakaninsu a wasu al'ummai, a fito kan titi a tare, a dinga zaɓe wasu ƙabilu ko su da suka danganci wani addini a kashe su. Tun daga 2000 da wajen uku da biyu aka fara wannan abun ƙarƙashin gwamnatin shugaba Obasanjo har zuwa wannan lokacin. Kuma shi wannan guri da ake wannan magana, Gada Biyu, Gada Biyu ake kiransa Rukuba. Eh, ya daɗe yana yin wannan. In ba ku manta ba, kamar shekara 7 ƙarƙashin lokacin, shekara 8 kenan oso, lokacin shugaba Jonathan, sun taɓa tare mutane sun dawo daga sallar Idi, suka kakkashe su, suka yanka, suka dinga ƙona su, suka dinga cin naman su, suna shan giya, wanda kowa ya ga wannan a ƙasar nan da bidiyo da suka yi da shi. Amma ba mutum ɗaya da aka hukunta a kan wannan laifin da aka yi. Sannan na Janar Alƙali ɗin nan da aka zo suka nuna inda suka jefa motarsa, aka zuƙe ruwan nan, sai da aka ɗebo mota wajen guda 11 da buses, motar bus wacce da fasinjoji da yawa, sun kashe fasinjojin, sun binne su, sun jefa motocin a cikin ruwan nan. Amma aka samu su shugabanni na addini da lauyoyi suka tsaya suka ce su suna kare waɗannan mutanen da suka yi wannan laifin. Bayan sun je sun nuna inda suka binne janaral na sojan nan, an ɗauko gawarsa, an tabbatar da shi ne. Amma aka zo aka ba da belin mutanen nan kai tsaye, ba wanda aka hukunci. Shi sa dole waɗannan mutanen su ci gaba da abin da suke, suna kallon ma ba laifi ba ne, saboda ɗaurin gindi a ƙasar nan da kuma cewar waɗanda ake kashewa ƙabilar musulmi ne, ka ce Hausa Fulani ko Kanuri. Duk mutumin da yake mazaunin North East yana cikin fargaba idan ya zo Abuja ko ya je kudancin Najeriya zai koma gida, saboda wannan jihar Plateau yadda suka mai da wannan abin kamar ba laifi ba, ba komai ba ne, su tare hanya su kashe mutane, su ƙone su, su ƙone dukiyoyinsu. Saboda ba a taɓa hukunci akan wannan al'amarin ba. Don haka mu a wajenmu shine, in dai gwamnati da gaske take, mun ji kalaman da shugaban ƙasa ya faɗa da tura jami'an tsaro da aka yi, in da gaske ake, kamata ya sai an fito da wanda suka yi wannan laifin kuma a hukunta su cikin watanni, a kashe su suma yadda suka kashe mutane, a kashe su. Sannan masu riƙe da sarautar gargajiya a wannan garin kamata ya gaba ɗaya a sauke su daga mukamansu, a kama su kuma a yi trying ɗinsu, saboda duk rabin wannan abubuwan da ɗaurin gindin sarakunan gargajiyan da suke gurin ake wannan abubuwan. Sannan a yi doka a ƙasar nan, duk garin da suka zo saboda wata rigima su tasu ta cikin gida su tare kan titi da mutane suke wucewa su kashe su, to a yi doka, gwamnati ce duk garin da aka wannan abun a tura da jami'an gwamnati da motoci na wannan NALDA su je su baje garin gaba ɗayansa, a rushe garin kuma a kama shugabannin da suke wannan gari. Wannan shine kurin za a daina wannan abu, amma in ba haka ba, ba za a daina ba. Kuma abin da nake son kira ga shugabannin Arewa da na ji suna magana suna wai kada mutane su mai da martani, wannan ba magana ce ba su dinga cewa mutane kar su mai da martani. Magana za su yi wa gwamnati cewar gwamnati sai ta hukunta wanda suke wannan abun, ba magana wai kada wasu su ɗauki doka a hannunsu ba ne. Yau shekara nawa ana wannan kashe-kashen? Kuma mutanen Jos da suke wannan kashe-kashen duka a jihohin Arewa nan an san inda suke da inda suke ayyuka a bankuna da matansu da ke soya kosai da gasa masara, ko ina an san su. Su ma mutane za su iya far musu su yi musu ta'addancin. Ko abin ya wuce level ɗin da ake tunani, su ma ragowar mutane su dinga tare hanyoyinsu, duk wanda su gani ba ɗan ƙabilarsu ba ko ba ɗan addininsu ba, su ma su yi masa ta'addanci. Tunda ita hukuma ta ƙi tsayawa ta yi hukuncin da ya kamata ta yi akan abin. So da haka abin da muke kira ga shugabanni shine su fito su tsaya su ga an yi hukunci akan wannan abu, kuma ai wata doka da za ta yi dealing da duk wani gari da aka zo aka sake yin abu makamancin wannan. Kuma kirana zai fi tafiya ga shugabanninmu na siyasa, musamman gwamnonin North Eastern, North East, wato arewa maso gabas. Su aka fi kashe wa mutane a wannan hanya. Dama jihohi uku ne ake wannan abun a Najeriya, da Kaduna, da Benue, da Plateau State. Su ne garuruwan da ake yin wannan kisan kan, a dinga tare mai hanya a kashe mutane ba ji babu gani. Wannan sun yi shi ya fi sau 100 daga waccan shekara, daga lokacin da aka fara zuwa yanzu, kuma ba a taɓa hukunta wasu akan wannan abun ba. Shi sa ba yadda za su daina yi.
Ba kwa ganin tunda gwamnati
Irin wannan kalmar ta Buhari ya fito ya ce Allah wadai da abu ko ya ce a bincike, guda nawa kai ka sani wacce ba abin da ya biyo bayanta? Guda nawa ka sani wacce ya faɗa ba abin da ya biyo bayanta? Kisan mutane da aka yi irin wannan, an kashe mutum 100, 300 da wani abu a ƙarƙashin gwamnatinsa, a ce za a bincike, ina ka ga binciken? Me ka gani akan binciken? Sau nawa suka faɗo wannan magana? Da wannan maganarsa da hon ɗin mota da za ta wuce ta yi fam, duk abu ɗaya ne. Duk abu ɗaya ne, da hon ɗin mota da wannan kalaman na Buhari abu ɗaya ne.
To wanda irin abu kuke buƙata daga gurin gwamnati, tun da kayan magana cewa an saba jin ire-iren irin wayannan kalamai daga fannin gwamnati da ma gwamnatin ma tarayya ma gaba ɗaya?
Shi ne muka faɗa, hukunci za a fito a yi, kuma a yi doka a ƙasa ta duk garin da suka kuma sake tara mutane matafiya suka kashe su a kowace jiha ne, a tura da jami'an gwamnati da gireda a rushe dukkan garin, a kama kuma masarautan wajen, a kama su, a tsare su, duk na siyasa da na gargajiyan a kama su. Kuma malaman addini suna cikin wanda suke da iza yaran nan suke wannan abin da suke a yanzu. Ka dubi, ka je ka duba comment da ake yi a wato social media, kafafen sada zumuntan nan, za ka ga yadda wasu marasa kirki suke fitowa suke ƙoƙarin wai su kare wannan abin da aka yi.
Kafafen sada zumunta. Idan har gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, ganin cewa al'ummar wannan yanki, musamman arewa gaba maso gabas, sun harzuka, wani mataki za ku ɗauka?
Bayan da za ka yi, mutane za su ɗauki doka ne a hannunsu. Me amfanin yin gwamnati? Ai ana yin gwamnati ne don a kiyaye jini da rawukan mutane da dukiyoyinsu. Sai aka yi gwamnati da ba ta da wani kulawa da jini da dukiyoyin mutane, za a kai level ɗin da mutane za su ɗauki hukuncin a hannunsu, su ma su je su yi abin da ya kawo, su je su yi abin da zai ko mai kyau ko mara kyau. Wannan shine abin da zai faru a ƙarshe.